Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Sunana Amina Lau. A yau dai ba wai tambayoyi za mu ba, za mu wasa kwakwalwar mutane ne mu gani. Menene wanda idan ka kashe shi zai zama baki, idan kuma ya mutu da kansa zai zama fari? To yau akan wannan za mu. Sai ku biyo mu ku sha kallo akan wannan tasha tamu mai suna Hausa Top Online TV. Mun gode. Ko za ka iya gaya mana wani abu ne idan an kashe shi yake yin baki da kansa, idan kuma ya mutu da kansa yake yin fari?
In ban sani ba, zan ce ban sani ba. Ban sani ba.
Ko za ka iya gaya mana wani abu ne idan an kashe shi yake yin baki, idan kuma ya mutu da kansa yake yin fari?
Abin da aka kashe shi da kansa, in an kashe sa yake yin baƙi, in kuma ya mutu da kansa yake yin fari. Gaskiya ban sani ba. Gaskiya ban sani ba wallahi.
Ko za ka gaya mana wani abu ne idan an kashe shi yake yin baki, idan kuma ya mutu da kansa yake yin fari?
Idan an kashe shi yana yin baƙi, idan kuma shi ya mutu da kansa kenan sai ya yi fari. To a zahirin gaskiya abin da muka sani mu dai za mu iya cewa balbela ce wannan.
Na'am?
Abin da nake tunani ni shine barbela, saboda ita barbela idan an yanka ta za a ga naman cikinta ya yi duhu. Sakamakon misali in mutuwa ta ita kaɗai, kin ga ai ba yanka ta aka yi ba. Wato an samu fari kenan a jikinta tunda ba a ga cikinta ba, bari a ce cikin ne yake da baƙi. Abin da nake tunani ni kenan.
Ko za ka iya gaya mana wani abu ne idan an kashe shi yake yin baki, idan kuma ya mutu da kanshi yake yin fari?
Abin da an kashe shi yake yin baƙi, in kuma ya mutu da kanshi yake yin fari. Gaskiya an ƙure ni, ban san an amsa wannan tambayar ba.
Ko za ka iya gaya mana wani abu ne wanda idan an kashe shi zai yi baki, idan kuma ya mutu da kansa zai yi fari?
Kamar abubuwa wanda kamar me kenan? Kamar ƙwaro ko kuma me kenan? Eh?
Bai danganci ɓangaren ƙwaro ba dai, abu dai wanda in an kashe shi zai yi baki, idan ya mutu dan kansa zai yi fari.
Zai yi fari. Eh to gaskiya a ni dai a yanzu bani da wannan tunanin. Ban san shi ba.
To za ka iya gaya mana wani abu ne idan an kashe shi zai yi baki, idan kuma ya mutu da kansa zai yi fari?
In muka kashe tsaka tana yin baƙi, in ta mutu da kanta tana yin fari. In muka kashe tsaka tana yin fari, in muka kashe in ta mutu da kanta tana yin baƙi.
Ko za ka iya gaya mana wani abu ne idan an kashe shi yake yin baki, idan kuma ya mutu da kansa yake yin fari?
Gaskiya ba zan iya ce miki na sani ba.
Amma idan na fahimci ka, kai fa cikakken Bahaushe ne, yanzu kana cikakken Bahaushe baka san wannan abun ba?
Eh to ai ana haka, ba komai ka sani a rayuwa ba. Dole sai ka bibiye shi tukunna za ka san menene yake zama baƙi a rayuwa, kin gane?
Ko za ka iya gaya mana wani abu ne idan an kashe shi yake yin baki, idan kuma ya mutu da kansa yake yin fari?
In ya mutu da kansa yake yin fari. In an kashe shi yake yin baki. In ya mutu da kansa yake yin fari. Wannan gawayi ne.
Na'am?
Gawayi ne. A'a, ba gawayi ba ne. Tsaya in canza. Abun baƙi ne. In an kashe shi sai ya fari.
Abin idan an kashe shi zai yi baki, idan kuma ya mutu dan kansa zai yi fari.
In ya mutu dan kansa zai yi fari. A ba gawayi ba ne. Bari in searching ɗinsa, gaskiya wannan tambayar ta ɗan kwanta mun. Dan ya kamata ka ba da abin da ka iya gane shi ne. Tunda ana son a samu tabbacin abin da yake shi ne. Sai dai a canza mun wata.
Ko za ka iya gaya mana wani abu ne idan an kashe shi yake yin baki, idan kuma ya mutu da kansa yake yin fari?
Eh, idan an kashe shi yake yin baƙi, in ya mutu kuma yakan yi fari. Wannan abun ba wani abu ba ne, ina ganin garwashi ne. In an kashe shi zai yi baƙi, idan kuma da kansa ya mutu zai yi fari, ya zama toka kenan.
Ka tabbata to abin da ka faɗa ɗin hakan ne?
Ƙwarai da gaske, ina da tabbacin cewa ba wani abu da in ba kashe shi aka yi ba zai yi baƙi. In kuma kashe shi in ya mutu da kanshi zai yi fari. Wannan abun gawayi ne, ina da tabbaci.
Masha Allah, mun gode.
Ni ma na gode da wannan gidan TV na hausatop.com. Allah ya ɗaukaka shi.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.